Yanzu haka dai kantin Shoprite a jihar Kano sun kammala kwashe kayansu ta tas, kamar yadda idonku yake gane muku. Katafaren kantin sai da kayayyaki a jihar Kano da ke Ado Bayero Malls, wato Shoprite, sun kammala kwashe gabaki ɗaya kayayyakinsu da suke sayarwa da nufin tashi kamar yadda suka ayyana tun da farko. Kamar yadda kuke gani cikin waɗannan hotuna da suka fara zagayawa a wannan rana ta Litinin 15 ga watan 1 na shekarar 2024. Sun nuna yadda kantin ya kwashe kayayyakinsa baki ɗaya, babu komai a ciki sai kanta-kanta da ake zuba kayayyaki da suka rage kamar yadda kuke gani. Wanda hakan yake tabbatar da wancan ƙuduri nasu da suka ayyana tun a watan da ya gabata na yunƙurin tashi daga jihar Kano bisa wasu dalilai. Idan za ku iya tunawa dai, wata sanarwa ta fita tun a watan da ya gabata na tsohuwar shekarar 2023, wanda kantin na Shoprite ya fitar tare da bayyana cewar matsalar tattalin arziki da kuma yadda kasuwanci ke ci gaba da gudana a jihar Kano, da irin yadda su kansu kantin suke kashe kuɗaɗe ba tare da mayarwa ba, ya sanya za su tashi daga jihar Kano. Ko da cewar tun a wancan lokacin guda daga cikin jigajigen siyasa a jihar Kano, wato Jibril Maliya, ya yi yunƙurin ganin yadda za a shawo kan wannan al'amari, sai dai duk da hakan a daidai wannan gabar rahotanni sun tabbatar da cewar Shoprite sun tashi daga Kano. Tuni dai al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su tare da bayyana mabambantan ra'ayoyi, inda wasu a jihar Kano da wajenta ke ganin cewar Shoprite ɗin sun tashi ne duba da inda suke samun kishiyoyi, musamman a wuraren da ke makwabtaka da su da ke kan titin Zoo Road da sauran wurare a faɗin jihar Kano, inda suke da sababbin tsare-tsare da kuma sauƙi cikin kayansu, ba kamar yadda aka ayyana da Shoprite ɗin ba a baya.
Dear listeners, my name is Muhammad Garba from Nigeria. I have a company mainly for helping students to secure admission either in government or private universities in various countries across the world, such as Turkey, India, Canada, Egypt, Italy, Georgia, Romania, Russia, and other countries. Get ready to discover a world of opportunity that will reshape your future and expand your horizons. My company is not just about securing admission with a scholarship. Rather, it is about embracing a global experience that goes beyond the classroom. We also render assistance in visa application process, airport pickup, university registration, accommodation. Kindly reach us and we are ready to give the feedback immediately.
Sai dai ko ku ya kuka kalli wannan al'amari na tashin Shoprite daga jihar Kano? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.